صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد وعلى. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم القائل: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
‘Yan uwa musulmai da muka taru wannan majalisi mai ɗumbin albarka da don ba ku manta ba, mun kasance mun fara da littafin Risala wanda ta kasance sun gudanar sharhi Risala don koyon addini a sauƙe. Bayan haka muka ji mawallafin wannan littafi, wanda ya rubuta wannan littafi shine Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid Al-Qayrawani. Muka ji ga basmala da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yi, da godiya ga Allah da kuma salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alayensa da kuma sahabbansa. Muka ji malam ya fara wanda da cewa haƙiƙa dai Ubangiji ya shine wanda ya faru mutum cikin sauƙi. Allah ya ƙage mutum ba tare da ya kowa ya yi ba, wanda ni'iman Allah ne ba tare da an ba Allah komai ba. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙage mutum, ya halicci mutum. Bayan haka Allah ya suranta mutum a cikin mahaifa wanda ba mutum wanda zai taɓa yin irin wannan suranta. Duk kuma da hikima Allah subhanahu wa ta'ala ne. Wanda bayan haka malam ya ci gaba da ce mana wa abghazahu, daga nan Allah subhanahu wa ta'ala ya fito da ɗa fita na abghaza ba fita na akhraja ba. Idan aka ce akhraja an san cewa dai ka fita ne, amma kuma za ka yi dawo ko an jima ko ba daɗewa. Amma shi kuma idan aka ce abghaza ka fita har abada ne, ba maganin dawowa ko ya ake ciki. Domin idan za mu ɗauka misali, maniyyin uba in ya shiga cikin zuwa ga mahaifiya, ai ba zai ƙara koma gujen cewa wannan uban ba ko mahaifin ya fita kenan. Kuma idan ta faɗa ita ma ɗin ba za ta ce za ta komar da shi ba, ya fito duniya kenan, sai dai in ya rasu. Kuma idan ya rasu ba an birne shi, shi ma ai ba za a ce za a ƙara mai da shi duniya, a haƙo shi a mai da shi duniya wai ya zama yana da rai, ya shiga kabarin nan kenan. Ko kuma a lahira dan yanzu an haɗu ba ce zai koma kabari ba, daga nan kuma ila ihdad rai sai zuwa ga ɗayan gida biyu, aljanna ko wuta. Allah ya sanya mu cikin ma'abuta aljanna. Allahumma adkhilna min ahli aljanna. Wanda kuma malam ya ci gaba da ce mana bayan Allah ya fito da mutum ila rifqihi, zuwa ga tausasawan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kasance ma fito da kai kana ƙarami da kai, ba an fito da kai babba balantane daga fito da kai a ce kai za ka nemi abincinka, za ka mu kanka komai da komai. Sai Allah ya fito da kai jariri abin tausayawa, wanda za a tausaya maka ba za a dinga wahalar da kai ba. Haka cewa komai ka yi za a iya kare ka kafin a kai ga lokacin da wannan za a ɗan iya maka masifa. Amma lokacin da kake ƙarami mun san ba abin da za a maka, iyakan kai kai dai za a maka da cikin tausayin Allah. Kuma ma yassara lahu min rizqi, da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare ga mutum, ya sauwaƙe wa mutum daga arzikinsa, cewa abin da zai ci kenan. Allah ya sanya cewa abin da abincin wannan yaron shine maman da zai dinga sha na mahaifiyar shi, shine abincin shi zai dinga tsotsa. Kuma idan bai sha wannan ba, ba zai rayu ba kenan. Shi ba za a ce za a fara ɗirka mishi shinkafa ko tuwo ba, ai maƙogwaron shi bai ga zai fara ɗauko nan ba. To kuma kaga idan ba a bashi wannan ba, aka ce za a samu shi wannan, sai a faɗo ta ka wata matsalan kuma ta afku. To sai sa Allah ya shi kuma ya sanya arzikin shi A cewa wannan abun na maman shi zai dinga tsotsa har ya rayu. Kuma bayan haka wa allamahu malam ya kun ya'lam. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da wannan ɗa abin da tun da bai sani ba. Shi da ya fito duniya ne kawai yana ganin shi dai a duniya ma. Har maman shi da bai sani ba, daga nan zai san maman shi, ya san baban shi, daga harafi ɗaya a zo harafi biyu, haka haka har ya san yadda zai iya cewa baba, mama, anti, duk irin wannan duk Allah zai tun da shi. Amma gane ah to ashe wani iyaye ni ne ƙarami saboda na ga gini girma ko tsawon ƙafa ne, duk Allah zai sanar da shi abin da duk bai sani ba. Wannan ce a wa kana fadlullahi alaihi azima. Falan Allah ga mutum abu ne wanda ya zama cewa abu ne mai girma, ai kasira, ai abu ne mai yawa. Don ka kallafa ni'imar da Allah maka. Allah subhanahu wa ta'ala fatan da aka shimfiɗa a gare ka ana ganin ƙarshenta ba a ganin ta. Amma kai yanzu ka ce za ka shimfiɗa mutum ko babu, ai sai an ga ƙarshen shi an tattaran da yi. Mashi kun Allah shimfiɗa maka fata da kuma ba za a ga ƙarshe ba. Idan ka ce nan ya ƙarshe sai ka kuma gan shi ta haka. Komai dai kowai za ka dai gane ba ne. Mutum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa man Arafa nafsahu faqad Arafa rabbahu. Duk wanda ya san kansa ba ya san Allah. Tunda ka ga jikinka, ta me aka saka hannun nan, noti aka sa ko me aka sa aka ɗinke har gashi za ka yi sama da shi, kai nan kai nan kai nan, ka murɗa nan kai mene da shi, duk abin da ka ga dama. To ta ya aka yi? Ga kuma idanunka. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa da wannan idanun in ba su ba za ka gani ba. Aka cire aka ce za a samu kan wani ai ba za ka gani da shi ba. Na kan dai wanda Allah ya baka nan da shi za ka dinga gani. Kuma Allah sai ya sa fatan nan na ido cewa shi ba mai ƙarfi ba ne kamar na ƙafa ba. Domin cewa kun ga idan ka ce za ka rufe shi, na idon zai iya fashewa kenan. Da a ce irin na ƙafa ne. Aka samu kayan lauyi-lauyi wanda idan ka rufe ba abin da zai yi. Shi kuma na ƙafa sai Allah ya sa mishi mai ƙarfi wanda shi da mai lauyi-lauyi ne shi ma da sai dai in a gwada, amma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya muku komai abin da ya kasance dace. Maka wannan ga kai, ga baki, ga hanci, bakinka yana da haƙora waɗanda za su tauna abun tauna, wanda kuma idan babu su sai da in kai ka dinga ɗiya. Tuna da wannan harshe ne za ka iya tauna abu da wannan haƙora. Shi kuma harshe za ka gan shi kawai gashi nan gashi nan. Me aka zazzaga a gare shi har da zai dinga ɗanɗana abu ya gane kai wannan akwai daɗi wannan ba daɗi. Ga kuma hanci ya gane cewa ai wannan abu ne akwai ƙamshi, na kuma ba ƙamshi yana ɗan waƙoƙin kaza kaza ko kaman kaza. Duk Allah maka wannan abun ai zai sa kai ma ne cewa kana fadlillahi alaihi azima. Falan Allah ko ga mutum abu ne mai girma. Mun cewa Allah shi ne wanda Allah ya faɗa wallahu akhrajakum min butun ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Allah subhanahu wa ta'ala hukunci shi ya fito da ɗa daga cikin mahaifiyar shi a lokacin bai san komai ba. To aka yi duk ya san wa'annan har ya gane baban shi, ya gane maman shi, ya gane antin shi, ya gane wannan ne babu wannan ne ƙarami. Duk Allah ya san da shi lokacin ka fito ciki ba san kowa ba, ba san komai a duniyan ba. Sai kama ji iskan nan na cikin ciki ya bambanta da Allah fa yi maka haka. Saboda ni'imar Allah malam ya ce ai kasira suna da yawa. Don Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matillahi la tusuha. In dai kai ka ce wai zaka iya goyi neman Allah, ai ba za ku taɓa kai su ƙarƙi ba har abada. Kai ka ce zaka iya ga ai sai kai, sai dai kawai ka iya ga iya wanda zaka iya irga. Amma ko jikinka kaɗai ya ishe ka gane Allah subhanahu wa ta'ala. Ina ga cewa ma dukka duniya kai kaɗai ma ko kai kaɗai gashi yanzu sai abun mamaki ne. Ka aske, ka taɓa ka taɓa ka ji ba wata matsala ko wani rami ne aka sa a ciki wanda zai dinga tsoro da shi. Aka taɓa ka taɓa ka ji ba komai. Wana ce kawai sai ka kawai gashi ya taɓa. To me aka sami shi? Kun faji. Duk ni'iman Allah. Mun ce kuma baya ko wani bahu Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗakar da mutum. Bi asari san'atihi, bi asari san'atihi a gurabun sana'ar shi. Mutum kawai sai faɗaka. Ya ji kai ba zama ta gan shi ba yanzu. Wata sana'a zai je yayi? Ya je karatu, ya san ilimi kaza, ko ya zama likita, ya zama alƙali ne, ko ya zama malamin koyarwa ne. Da Allah zai faɗakar da mutum, mutum ya ji kai wannan abun a ran shi, ji kai shi a abin da yake so, wani abu kaɗai yake so ya zama. Allah ya faɗakar da shi.
Guraben sana'ar shi da Allah subhanahu wa ta'ala kasance yake mai ni'imar shi wanda ya so kuma wa'azara ilaihi. To a nan ma sai Allah subhanahu wa ta'ala yanki hanzari zuwa ga mutum. Nan Allah yanki hanzari ne don kar a zo ranar alkiyama ka ɗaura hanzari kai ka ce ai kai Allah kai ba aiko maka wani annabi ba, ba ma san wane ne Nuhu ko Musa ba. A'a, to Allah yanki hanzarinka ilaihi zuwa ga mutum. Allah yanka hanzari. Allah ya zo cewa ala alsinatul mursalina, Allah ya zo da manzanni na su ƙara tunasar da kai alƙawarin da kuka yi da Allah subhanahu wa ta'ala a tun fil azal. Allah ya ce za ka buka ce za ka yi. To su annabawa dama kawai sun zo ne don tunasar da kai, ba don ka bi ka tunasar a tunasar da kai ne. Kuma addinin da Allah ya zo ya ba su suka zo da wannan addini, idan ka bi ka kuɓuta, idan baka bi ba to ai baka tsira ba, alƙiyama za ka gama da Allah subhanahu wa ta'ala. Su sun zo ne don su ƙara tunasar da kai alƙawarin da kai da Allah, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma cewa inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmalnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce haƙiƙa mu dama tun can mun kasance mun halicci wannan amana, an kasance an riga an yi wannan amana. To wannan amana dama ita ce za ku bi dukkanin umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ku da shi. Da farko sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce musamman cewa ita za ta iya yin, za ta bi wannan amana. A ta ce ita gaskiya ba ta iya riƙon wannan amanan ba. Ga tsagau ta mata sani ta ce a'a gaskiya ba za ta iya ba. Sai Allah ya ce ma ƙasa, ita ko ƙasa za ta iya jure ma wannan amanan ta riƙe shi. Ta tsagan ta ce a ita ma gaskiya za ta iya ba. Sai duwatsuna su kuma Allah ce su ko duwatsuna za ku iya riƙe wannan amana? Su ma suka furta a'a ba su iya ba. Amma su ko shi ko mutum aka ce shi zai iya, ya bayyana a'a ni zan iya, ni zan iya ku. To tun da ya ce zai iya, to Allah sai aiko manzanni. Allah ya canza zai sai aiko manzannin. Alkhairatu min khalqi, wannan annabawa zaɓaɓɓu ne a cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Mun cewa ba wanda zai zama kawai gitsan kawai ce maka ai kaza ne Allah yake, sai da in ya jawo ƙara gane. Amma wa'annan annabawa su zaɓaɓɓu ne wanda Allah ya aiko su. To kawai ka bi su ka san cewa ka kuɓuta, ka bi wannan addini da Allah ya aiko su da shi da kuma littattafansu. To kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala dai ya aiko wannan manzanni don cewa kakka yanke hanzari fa, ka sa hanzari akan cewa aika Allah subhanahu wa ta'ala bai aiko maka da kai ba kuma san kowane annabi aka aiko ba, ka san kai wani ma ba kwata-kwata. Allah ya aiko da wannan manzanni don cewa Allah yana cewa ne rusulan mubashirina wa munzirina la Allah ya kun lin nas ala Allah hujjatan ba'da rusul. Allah ya faɗa. To Allah ya ce haƙiƙa Allah ya aiko manzanni da annaba su kasance don su yi bishara cewa wanda ya bi su gashi gashi Allah zai shiga cikin ni'imar Allah subhanahu wataala. Za su maka bishara da haka. Kuma manzanni za su maka gargaɗi wanda ko bai bi addinin su ba, a to kawai azaban Allah ne wannan. An maka gargaɗi domin cewa la'alla ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da wasu. Kada wani mutum ya ba da wata hujja bayan aiko manzanni ya ce ai shi ba aiko mishi kowane annabawa ba, ko ba aiko mishi kowane annabi ba, shi kuma san wani annabi aka aiko ba. Bayan da mutanen annabi ne suka nemi su dinga yi su nemi su don cewa su a ranar tashin alkiyama an kira su a ce mutanen Nuhu ce ga mu an aiko muku da Nuhu ko bai zo muku ba, Nuhu ya zo muku ko bai zo muku ba. Su a ai su wani wani su bai zo musu ba, san wani wane Nuhu ba. Allah ya ce yanzu Nuhu bai zo muku ba. Ce a kwata kwata mu san ma Nuhu ba. Kafaji sun ga azaba har su ba ga ai su ba su san shi ba. Sai a kira annabi Nuhu, Allah ya ce ke Nuhu yanzu da na aiko ka dama baka zo musu ba. Ya ce Allah na je musu, na musu gargaɗi, na musu bishara, sun ƙi bi ne ya Allah. Safe da rana daga ina musu.
Amma sai su wulaƙanta da suke karɓa wanda ya Allah suke kira. Allah ce to kasu nan sun ce ya zo muku zo muku, sai su a gaban shi za su ce muka zo mana ba, su ƙaryata shi ga azaba. To bayan haka sai kuma Allah ya ce a tunda ka ce ka zama suwa ne shaidan ka, su ce al'ummar manzon Allah. Idan kuma al'ummar manzon Allah sun zo su faɗo aya akan cewa Annabi Nuhu gaskiya kasance ya zo wa mutanen shi ya musu bishara kuma musu gargaɗi. Samu Allah ya kuma zane ya kasance na su yi bishara da gargaɗi dan kaka zo ka wanka hujja cewa yake ba su maka. Yasa Allah ya zo da manzanni alkhairatu na khalqihi, zababbu daga cikin halittan Allah subhanahu wa ta'ala. Daga nan fahada wani faƙahu, Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ya tadda wanda ya mishi muwafaƙa. To a nan baka ga cewa a to kai kana nuna cewa ka ga dama kenan, wai ka ai kai ne ka gabata, kai ne ka ga kowa ka musunta. A'a, ai da a ce kana mai gabata da aikin shirya, to yaushe aka yi ka haka ce kai kana mai gabata da aikin shirya? Ka ji ka ana ce bal bari mana kai fadlihi da falalan Ubangiji ne. Ma yuqali lahul fadlu ai ida'ul adiyati min ghairi iwadin, ai min ghairi qasdin audin, da annal iwada la yansabu ila Allah. Cewa abin da ake nufi shine cewa falalan Ubangiji ne yasa Allah subhanahu wa ta'ala maka haka. Abin da ake nufi da wannan falala na Ubangiji shine bayar da abun bayarwa da wal adiyati min ghairi iwadin, ba tare da kana neman canji ba. Domin ai sun mutane suna baka abun ne don neman canji. Mutum za ka ga ƙila kai a ce za a baka abu ɗaya, shi za a bashi biyu. To ba yanzu za a bashi ba, kai kuma yanzu za a baka. Ka san kuma ba zai maka mutunci ba. Sai ka ɗan tsumi shi ma zai san mace zai baka. Yakan zo ka ta wannan mishi kana ɗan mimmiƙa mishi, sai ya ji daɗi. Ki ce ni ma zan baka nawa, ka ta ƙara mishi. Kaga cewa kana neman ya canza maka ne idan an kawo mishi, shi ma kana nuna a ranka kana fa so ne shi ya ƙara maka kai ma ɗin idan an zo kan shi. To haka shi mutum yake. Ko bai bayyana maka ba, a ran shi dai dan abin da yake yi. To amma shi Allah zai baka ya baka ya baka, ba yana neman ya kama canji ba ne. Wai shi ma an jima ka kyautata mishi ko yaushe. Kai Allah yana bayarwa ne. Domin cewa in ana ma faɗan haka lokacin shi ma Allah yana yi ne don haka ba a yin sabu ma ilallahi, ba a dangana shi kwata-kwata da Allah. Amma dai ga mutum za a dangana ga mutum tunda suna yi mutanen, ga mutum za a dangana ga Allah kuma dama shi kawai Allah bayarwa yake gaba wanda ya so ya ba kafiri ya sa musulmi ko akwai Allah ba shi yake. Malam ya ce kuma Allah subhanahu wa ta'ala wa adalla, Allah mun ji ya shirya wanda ya kasance ya mishi muwafaqa, ya mishi gamdakatar. Kuma Allah wa adalla, Allah ya batar da wani kazalahu wanda Allah ya tabar da shi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya gidan batar da shi, Allah zai batar da shi. Malam ya ce da a ce wai shi ya ce yana mai ba da baya da aikin shirya ne, wato shi aka yi shi har ya ce shi yana mai ba da baya da aikin shirya. In shi yaushe yaushe ne zai ce wai shi ya ba da baya da aikin shirya? An ce bal bari mana adilihi, ai da adalcin Ubangiji ne. Ma yuqalu lahu al-adlu ai tasarruful maliku fi mulkihi kayfa sha'a min dai gujigin wala zulma, da Allah zulma la yansabma ila Allah, li qawlihi ta'ala wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Cewa abun da ake nufi da cewa bi adlihi ai da adalcin Ubangiji ne shine abin da ake ce mu adalcin nan shine kamar cewa juya mulkin mamallaki ba tare da zalunci ba wala cuce. Ai shi mai mulki yanzu zai abin da ya dama ne, ya ce wancan layin a kai musu buhu kaza, wannan layin a kai musu buhu kaza, wannan kuma su biyu za a kai musu. Kuma ba za a ce mishi zalunci yake ba, ba zulmi ba jawmi, ba za a ce shi azzalimi ba ne ko ai yana cuce ne ko ai ya san wa'annan ba ne. Yanda zai juya mulkin shi haka za a kale shi, haka dama mulki yake. To shi ma Allah kai nashi ne, shi halicce ka, shi ma sai dai da kai na dama ya sa ka shiga, idan ya dama ya sa ka ɓata.
Mu kaka ce ka Allah baya son ka ne, bi adali, adalcin Ubangiji ne hakan Allah ya sa. To da Allah shi mutum haka kaka ta ka ba a son ka ne. Wani ya ce ai Allah ma ma ga buka bizillahi min al-abid, Ubangiji ba a zalim ba shi ba ne. Kaka ce ai kai ba maka adalci ba, Allah ba zai zalunce ka ba. Allah kawai ya so ne malama ya ce ai bi adali, kun ji ma kenan. To adalci ne ma hakan da Allah ya maka, adalci ne abin da ya dace kenan da ya maka adalci. Mu bayan ka waya sagal mu'minin. To a nan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci, da mu zo gaba za mu ji ci gaban wannan waya sagal mu'minin. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا. الفاتح.